واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Wadhkuru.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Wa kuntum
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Zalika.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyu a wa'tasimu bi hablillahi, ku yi riko da igiya Allah guda ɗaya, jami'an ku duka duniya, wala tafarraqu, kar ku yadda ku rarraba. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da yayi akan ku, iz kuntum a'da'an, lokacin kuna abokan gaban juna, shine ana faɗa irin na jahiliya, ya zama akwai ɓangaren ƙabilu na Larabawa daban-daban, yaƙi ne da faɗa a tsakaninsu, kamar yadda aka yi a Najeriya a baya. Da duk wani sarkin da ya yi wani ƙarfin fadawa da mayaka sai je yaƙi wannan sarkin kawai ya anshe mulkin a dawo ƙarƙashin shi. Da ba maganar wani aya ko wani maganar hadisin kanshi ko fiƙihu ko wani abu, kawai ƙarfin soja ne. Duk wanda ya yi wani ƙarfin soja to zai mamaye wannan ƙasar shi kenan. Kamar yadda rayuwar da sojoji su ma suka yi a baya, kawai wanda ya yi kafawa sai ya maka juyin mulki. Babu wani tsarin a cewa soja wani za a zaɓa, kawai wanda ya juyin mulki shi ke da gwamnati. To shine Allah mai girma ɗaukaka yake gayawa mutane, yake gayawa mu'mine, ya ce iz kuntum a'da'an, lokacin kuna abokan gaban juna, kowace kabila tana gaba da juna, amma fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku, fa asbahatum bi ni'matihi, kuka wayi gari da ni'imar Allah, yau kun wayi gari ikhwanan, yan uwan juna. Dalilin imani, wani ba ƙasa ɗaya kuke ba, wani ba ƙabilar ku ɗaya ba, wani ba launin fatar ku ɗaya ba, amma in yayi imani ka yi imani, kawai sai ku koma uwa ɗaya uba ɗaya. Mu ɗauka kowace makaranta kaje katar da kansu haɗu suna ta huɗoɗi na addini, duk abin da ya samu ɗaya ya same su su duka, sai ka samu kawai daga gari gari suka zo, wani ya zo daga gari kaza, wani ya zo daga gari kaza. Da za a samu wani ƙanin shi ko wan shi bai yi imani ba, to za ka samu dangantaka shi da wancan baran ta ma fi ƙarfi akan wani ɗan uwan shi na gefe wanda shi bai yarda da wannan da'awar ba. Ina fata an gane. Shine kuka waye gari ikhwanan, kuka zama ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kun waye gari da kuna gefen rami na wuta, saboda da kun mutu a irin wannan ta jahiliya da kun gama yawo. Fa an qazakum minha, sai Allah ya tsamo ku daga cikin wannan rami. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyin shi da allakum tahtaduna, dan ku shiryu. Yace yaya?
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Da Allah mu saurari wata aya nan. Duk masu ƙungiyoyi da wannan aya suke kafa ƙungiya, suke kafa hujjar cewa ƙungiya ce, har jikin motar ƙungiya zaka ga an rubuta wannan aya: wala takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Kuma ita aya kawai dan dai gutsirar bindinta ake kawai. Da za ka yi haƙuri ka bi aye, to ita kuma za ta haramta maka ƙungiya. Saboda haka illar da ke faruwa shine kawai mutum sai ya samu aya ya jibi daidai tsakiya inda yake so sai ya datsa. Yadda dai kasan ana marake, a cire kututu, a cire mi, a cire kan, sai a ɗauki tsakiya kawai a yi amfani da shi. To haka suke ma'aya, kawai sai mutum ya nemi wani wuri inda ya yi mashi daidai kawai sai ya datsa, sai ya biya wannan bukatun. To shi kuma Qur'ani ai ba magana ka bace, magana Allah ce. Saboda haka dole ka ɗauko ta complete. Ko kai in a cikin magana ka za a riƙa datsa a ƙi ɗauko ta gabaki ɗaya, to ana iya ɗauko magana da kai kai yi ta kuma ta zama matsala. Ko Ƙur'anin kanshi in zaka datso shi, yanzu aya da ta ce fawailul lil musallin, aya ce cikakka, ba wai rabin aya ba ne ba ma, aya ce cikakka ta ce azaba ta tabbata kan masu sallah. To in aka tsaya nan, ashe akwai cikon aya gaba, sai aka ce ba kowane masu sallah ba, allazina hum an salatihim sahun, waɗanda ba su ɗauki sallar su da muhimmanci ba, gashi suna yin ta amma sun ƙi bata muhimmanci. Allah ce su ne za a yi azaba. To in aka datsi rabi, kaga ba za ta baka ma'anar da mai kyau ba. To nan ita ma wannan aya tana da ƴan uwa, ga ƴan uwanta nan ƙasa da ka ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi.
A samu wasu daga cikin ku waɗanda za su riƙa yin wa'azi. To ai dama shi wa'azi ba zai yi a ce dukkan al'umma kowa ya tashi ya ci gaba da yin wa'azi ba. A'a, kowa zai yi wa'azi gwargwadon al'ummar da ke kusa da shi. Ta yiwu kai akwai waɗanda ke ƙarƙashinka, kai jagora ne na wasu al'umma, za ka yi masu wa'azi. Idan baka da jagoranci ko ina, kana da jagoranci a gidanka, akwai 'ya'yanka, akwai matanka, ka zama mai wa'azi a wurinsu. Ita ma matarka kanta mai wa'azi ce, tana da 'ya'ya da masu saurarenta. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun Hakim. Ashe kenan ayar abin da ta ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, ba kowa ne zai zama magini ba, ba kowa ne zai zama kafinta ba, ba kowa ne zai zama jan baki zai ba, ba kowa ne zai zama wa'azi ne zai ba. A'a, cikin ku dai a samu waɗanda za su yi wa'azin. Dama ai akwai fadlul khifaya, wato akwai fadlul aini, akwai abin da wani na iya ɗauke ma wani, akwai kuma abin da wani bai iya ɗauke ma wani. Bari misali yadda zaka gane. Allah da ya kawo magana ayar kiran sallah, wa idza nadaytum ila salati takazuwa huzu an wala iba. Shin zai yi a ce duk masallacin kowa ya tashi kiran sallah? Amma shi ma umarni ne na Allah. Zai yi, amma in wani yayi ya ɗauke ma wani. Ina fata an gane. Kenan shi ma in aka samu, amma kuma zai zama wajibi ne da sai an yi. To amma yin wani zai iya ɗauke ma wani. To ai kaga cikin sallah ne kiran sallah bai zama wajibi kowa yayi ba. To mu dawo kan ita sallah. Zai yi shi kuma ladan ya ɗauke maka sallah. Kenan wannan shi kuma dole ne kowa sai yayi. To shi yasa nan aka ce to cikin ku ku al'ummar musulmi a samu masu wa'azi. Shine waltakum minkum ummatun, a samu wasu al'umma yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga ayyukan alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani akan mummunan abu. Sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. To dan kakkai tsammanin ayan nan tana nihi ku kafa ƙungiya, sai ayar gaba ta ƙara bayani.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah ce wala takunu, kar ku kasance kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba, واختلفوا, suka yi saɓani, kowa ya kafa ƙungiyar shi, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo masu. Kenan wannan aya mi ta yi? Ta hana kafa ƙungiya ne, kuma ta samanta sai ka ɗauke ta a matsayin ita ce hujjarka ta kafa ƙungiya. Ina fata an gane. Sai Allah ce waɗanda suka rarraba ɗin nan suka kafa ƙungiyoyi, wa ula'ika lahum azabun azim, suna da babbar azaba, muna fata Allah shi kare mu. To yaushe za a yi musu azaba, yau ko gobe, yaushe?
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Da kyau.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Da kyau. To yaushe ne za a yi masu wannan kamu? Allah ce yawma tabayyaddu wujuhun, ranar da wasu huskokin za a ga sun yi fari kar, wa taswaddu wujuh, za a ga wasu huskokin kuma sun yi baki kirin. To me ya ƙarin bayani? Fa ammal ladzina swaddat wujuhuhum, waɗanda huskokinsu suka yi baki kirin, sai Allah ce a akafartum ba da imanikum, kun kafirta ne bayan imaninku? Saboda Allah ya san ya kawo muku hujjoji, ya aiko annabawa, to ya muka ga huskokinku sun yi baki kirin? Wannan istifhamu tawbih, wato tambaya ce ta zargi, ba wai an tambaya dan ba a sani ba, kawai dan ka ba kanka ansa da kanka ne. Sai Allah ce fazuqul azaba, ba Allah ba da haƙuri za a ce ba, ku ɗanɗane azaba, bima kuntum takfuruna, saboda kafircin da kuke yi. Sai ya ce
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allah ce wa amman lazina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi fari kar, Allah ce fa fi rahmatillahi, waɗannan za su dawwama ne cikin rahamar Allah, hum fiha khaliduna, in sun shiga har abadan. Allahumma ij'alna minhum. Yace yaya?
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Kila. Allah ce tilka, kaga wancan bayanin da aka yi ɗaya bayan ɗaya cewa ga mutanen kirki ga na banza, kowa kuma ga sakamakon shi, ayatullahi, ayoyin Allah ne, natluha alayka bil haqqi, muna karanta maka su da gaskiya, wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Allah bai zama mai zalunta al'umma ba, sai ya gaya maka in kaki wannan kuma ya rage naka. Sai ya ce yaya?
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa duka na Allah ne, zuwa ga Allah al'amurra suke komawa. Ina fata an gane, al'umuru su ne fa'ilan, shine walillahi turja'ul umur wa ilallahi turja'ul umur. Yace yaya?
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ya ce wa ilallahi turja'ul umur, zuwa ga Allah wato ake mai da al'amura. Turja'u ɗin nan bina'ul majhul ne. Ya ce kuntum khaira ummatin, wato ku ne mafi alkhairin al'umma, mutanen Annabi Muhammad, ukhrijat linnasi, wanda aka fidda ku a cikin al'umma, ta'muruna bil ma'ruf, kuna yin umarni da abin da yake mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani ga mummunan aiki. Kenan al'ummar da suke hana mutane mummuna suke umarnin su da kyakkyawa, Allah ce zababbu ne. Wa tu'minuna billahi, kuma kuna yin imani ga Allah. Yace walau amana Ahlul kitabi, da Yahudu da Nasara su ma za su zo su yi imani su sallama su daina wannan kyashi da hassada da suke maku, lakana khairan lahum, da ya zama alkhairi a gare.